To fa, har yanzu mutanen ƙasar Ghana suna buƙatar addu'an mu. A bisa ƙasar China da kamfanonuwanta da kuma sauran kamfanonuwan wasu ƙasashe da ke zuwa ƙasar Ghana su haƙi ma'adanan su, wato gwal. Satin da ya wuce an kwashe kwanaki ana zanga-zanga kan mutanen ƙasar Ghana suna cewa a daina zuwa ana haƙan musu ma'adanai. Ba wai haƙar ma'adanan ne kaɗai matsala ba. A halin yanzu an ce kashi 60 na ruwan da ke Ghana an gurɓata shi a sakamakon wannan haƙe-haƙen da ake yi. Wannan kamar ta gani ruwan famfo ne yake zuwa saboda tsabar gurɓata shin da aka yi. Wannan ma ruwa ne a sakamakon gurɓata shin da aka yi yayin haƙe-haƙe kamar yadda kuke gani. Idan aka koma ɓangaren dukiya da tattalin arziki kuwa, ƙasar Ghana tana asarar kimanin dala biliyan 2 duk shekara a bisa wannan haƙe-haƙen da ake na gold ɗinsu ta ɓarauniyar hanya. Idan muka koma ɓangaren muhalli, alal misali nan waterfall ne a Ghana a 2024, nan kuma shine da yake tare-tare a 2016. Idan ba ku manta ba, ana amfani da chemicals masu ƙarfi irin su mercury da sauransu wajen haƙe-haƙen nan. Wannan chemicals ɗin idan ba ku sani ba ka sha su, za su haifar maka da cututtuka kala-kala a jikinka. Alal misali, kalli ruwan da wannan mata ta ɗebo ta tafi da shi gida, ko za ta yi amfani da shi ko me za ta da shi, Allahu a'lam. Wannan haƙe-haƙen da ake a ƙasar su ba a bisa ƙa'ida ba shi suke kira a yaren ƙasar, ko in ce a garin, da suna galamsey ko galamzi ne. To don haka mutanen ƙasar Ghana, muna muku addu'a da fatan alheri, sannan Allah kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a Afirka baki ɗayan mu. Allah sa mu dace.